Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku bayani akan abin da ya danganci fassarar mafarki da fassarar tafin hannu da kuma ba da shawarwari akan abin da ya shige muku na rayuwa, wajen faɗa muku sana'o'inku, matan arzikinku, garurukan arzikinku, course ɗinku na karatu, abu sunan da ya kamata ku sa ma yaro don samun buɗi da ɗaukaka. To a baya mun yi bayani akan masu burjin sauro mata kashi na ɗaya. Ƙaddaran su kashi na ɗaya, bayani akan siffofinsu da halayensu. To yau kuma za mu tashi akan sunan Allah da ya kamata su yi su dinga roƙon Allah da shi, da tufafin da ya kamata su dinga sawa, da kuma course na karatu da sauransu. To za mu tashi da sana'a. Yau za mu tashi a sunan Allah da ya kamata. To sunan Allah da ya kamata su dinga wurdinsa akan duk buƙatan da suka sa a gaba, to shine ya dafi'u ya hadi, ya dafi'u ya hadi 177. Tufafin kuma da ya kamata su dinga sawa don samun buɗi da ɗaukaka shine farin tufafi. A ranar sa'a su kuma ita ce Juma'a. A lokutan mustajaban su mai ƙarfi shine daga ɓullowar rana, tsakiyar rana, faɗuwar rana, duk lokutan su ne mustajaba. Sannan kuma course na karatu wanda ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne agriculture, business, poultry, zoology, geology, environmental science, environmental health, property management, medicine, healthcare services da sauransu. In kun tuntuɓe mu za mu gaya muku. Sannan sana'o'in da ya kamata ta yi don samun buɗe da ɗaukaka su ne a buɗe gidan abinci, dafa abincin, noma, abin da ya danganci sai da filaye, gidaje, dillanci, turaruka, magunguna, duk abin da ya danganci kayan ruwa, siminti, bulo da sauransu. Suna da yawa dai. In kun tuntuɓe mu za mu sanar da ku naku idan kuna da wannan burujin. In kuma ba burujin ku ba ne wannan, za mu sanar da ku naku. Sannan kuma mazajen da ya kamata ta aura don samun buɗe da ɗaukaka su ne irin su Abubakar, irin su Habibu, irin su Halidu, irin su Hamidan da dai sauransu, da kuma irin su Salmanu, Saminu, Sufyan da dai sauran da ya fara da H ko S. Amma auren ya kasance namba 2 ko 5 ko 7 a musharaka, ko 8 idan basarakiya ce ko malama ko kuma ma'aikaciyar gwamnati ko kamfani ko 'yar siyasa. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata ta je neman kuɗi ko ta zauna don samun buɗe ɗaukaka su ne irin su America, Canada, Brazil da dai sauransu. Idan kun tuntuɓe mu za mu iya gaya muku. Sannan kuma a ƙaddarar rayuwanta da za mu tashi shi ne kamar yadda a baya idan kun bibiya za ku ga ɗabi'unta da abubuwa da dama da halayenta da muka faɗa a baya. Wannan kashi na biyu ne. A ƙaddarar rayuwanta sauro mace, wato idan tana gidan sauro da zaharata, a lokacin da take wannan tauraro na sauro da zaharata take kan sharafinta, to za ta kasance mai kyau da godiyar Allah, kuma za ta kasance ma'abociyar kyakkyawan niyya a tasowanta. Wannan ƙaddarar rayuwanta ne a tasowanta na ƙuruciya. Kuma za ta kasance wato da kyakkyawan niyya, wato mace ce wadda za ta kasance mai hannun kyauta, wato ba ta son rabuwa, wato ba ta son rowa. Mace ce wacce ita ba ta son rowa, ba ta ma san me rowa ba. Wato ta kasance ma'abociyar amana. In mutum yana so ya ba da amana, to ya ba mai burjin sauro mace, insha Allahu za ta riƙe mai amana yadda ya kamata. Wato tana son wasa da dariya, wato mace ce mai kyautatawa wato ga dukkan mutane, wato ba ta da an yi an ce ko mita ko zancen wani, wato tana da ƙarancin samun rabo a wajen gun wato wanda take kyautatawa. Wato duk wadda take kyautata masa, to tana samun ƙarancin rabo a wajensa. Wato wannan ɗabi'u da muke karantowa, kowace kalan sauro, saurin kala kala ne, to kowace da yadda ƙaddaran ta zai zo. Wata ta samu wani rabon, wata ta samu wani rabon, saboda Wata takan samu da yawa, wata takan samu kaɗan. Sannan kuma tana da wato shi cin halal yana gyara mata fatanta kamar yadda muka faɗa a baya, wato tana ƙara samun ɗaukaka idan tana cin halal. Amma idan tana cin haram, rayuwanta lalacewa yake yi. Wato kuma mace ce wanda Allah zai bata dukiya da ɗaukaka, za kuma ta yi aikin hajji da yardan Allah. Sannan kuma ba za ta mutu ba sai tana cikin ni'imar Allah. Da insha Allahu lallai wannan shine ƙaddaranta bayani akan Sauru kashi na biyu da muka zo da shi, sai a saurare mu a kashi na uku. In Allah ya yarda za mu ta kawo muku bayani akan Saurun dai, ga ta nan duk mai burjin Sauru mata ga su suna, za ku yi ta bin mu, za mu ta kawo muku har zuwa ƙarshen rayuwarku akwai bayanin ku. Sannan kuma masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su gaya mana zanen hannunsu, za mu fassara musu, mu gaya musu mai rayuwarsu da hanyoyin arzikinsu da mafita akan matsalar lalacewar harkoki ko rashin cigaban rayuwa, ko masu buƙatar fassarar mafarki, wanda a haifi yaro ana so a tantance sunan da ya kamata a sa mai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.